Gwarzon Namiji kashi na 5.
Saraf Yusra ta ɗauki wayar gefenta ta fara bin sa yana faɗa wa mutumin namban tana rubuta a nata wayar. Sai da ya gama wayar ya jiyo with full of excitement ya ce, "Yauwa, muna magana, me nema?" Ɗaura fuska ta kamar dare. "Second 20 kaɗai na baka ka ja silalin ƙafafuwarka waje, if not zan kira ta." Gari ya yi shiru, manya da ƙananan sojoji duk sun samu salamar zuciya da gangan jiki, kowa ya yada haƙarƙarinsa a ƙasa don samar ma jikinsa hutun zirga-zirgar da ya wuni yana yi. A gefe guda kuma manyan sojoji irin su Oga Presido da ba su da halin fita nemo karuwai, su biyu sun ƙare a gindin yaran mutane da aka kawo su, to fa yanzu lokacinsu ne. Tunda aka kawo Oga Jamil, Presido ya kafe shi da ido ganin shi fari ɗan kyakkyawa. "Yaya sunanka? Ɗan samari, yaya sunanka?" "Jamil sunana sir," ya faɗi yana jin tsoron ganin Hanif na lashe baki. Malam ya ce, "Shekarunka nawa?" 19, ya faɗi. A lokaci guda bacci ɓarawo ya sace su, basu farka ba sai lokacin sallah da fita training. Da sauri ya tashe su suka maida kayansu, kowa ya koma inda ɗakinsa yake don shirin fita training. Ba wanda ya lura da fita da dawowan Jamil a cikin sabbin ɗalibai 'yan uwansa, ko don bai saba da kowa ba ne oho. Yusra, you have 20 seconds to carry out your idiot self out of my office, otherwise I will call her. Daddalo idanu waje yana kallon ta shaƙe da mamaki. Bai aune ba ya ga ta fara daddana jikin wayarta alaman tana kiran lambar matan nashi. Cikin rawar murya da son kwantar da tarzoma ya ce, "Ke kam Yusra, na kasa sanin me ke cikin ƙwaƙwalwarki, kullum tunaninki a hukunce yake. Ni fa na zo ne saboda…" Bai samu zarafin ƙarasa magana ba. Ya ja ya shiru yana bubbuɗe hancinsa yana sauraron al'ajabi. "Ke kam wata irin kalan mace ce da zaki bar mijinki da sassafe yana bibiyan 'yan mata? Yau fa Monday, bayi da aikin yi ne? Ko bai da wajen zuwa ne sai bibiyan 'yan mata? To ina so ki kira mijinki a waya ki tambaye shi me yake min a office da wannan duku-dukun safiyan." Wani murmushi mai sauƙi ta yi mai ɗauke da rashin damuwa ko yadda da kalaman da aka faɗa mata daga wayan. "Listen 'yar budurwa, ko ma wane ne ya zo wajenki ban sani ba, amma tabbas ba zai taɓa zama mijina ba, kin ji ko?" "Oh really? Zai iya zama fa da gaskiyarki. Amma ni dai namijin da yake gabana a halin yanzu yana sanye da kaya." Ta fara kwatanta kayan Major Adil sak kamanninsa da kayan da ke cikinsa. A take nan jikinta ya ɗauki kyarma, cikinta ya ƙulle ƙurr. Da sauri ta yi gaggawan dafa kujera saboda yadda ta ji 'yan tagwayen cikinta masu kimanin wata 6 na motsawa kamar za su ɓalle su fito waje nan take. Bakinta na rawa ta ce, "What?" "Yes, idan kuma kwatancen ya miki daidai da namijinki, za ki iya zuwa ki tabbatar wa ganinki. Ina ofis ɗina da ke namba A9 Yusra and Co Groups of Companies." Ta fara kwatanta mata ofis ɗin nata da adireshin kamfaninsu. Duk da wani irin gumi da yake karyo mata a goshi, ga numfashinta na seizing saboda jirin da take gani, bai hana ta raruman key ɗin motarta ba. A yanda take da room slippers ɗin ƙafanta ta yi harabar gidan da gudu ta afka motar ta Venza ta mata key. Tana jin wani irin ruwa mai ɗumi yana kwaranya a ƙasanta, amma haka ta figi motar a guje cikin tashin hankali. Gate officer da yake tale mata gate ta yi waje da gudu ba tare da ta bi ta kansa ba. A wulaƙance Yusra ta waigo tana masa kallon ƙasa-ƙasa mai cike da fitsara da rashin arziki. "Well, har yanzu kana da damar ficewa daga ofis ɗina. Run for your dear marriage." Shi kan nan haka yake jin haukanta da barazananta ya ba shi dariya. "Wai 'yar mitsitsiya da ke kina tunanin za ki iya manipulating ɗina. Ina tsaye kina min fake call. Na san ba za ki iya kiran matata ba." Rausayar da kai ta yi ta ci gaba da jujjuya akan kujerar ofis ɗinta tana latsa laptop ɗin da ke gabanta. "Ok, za ka gani. Hajiya Yusra, na zo ganin Hajiya Juwairiya Sadiq ne don mu gudanar da important meetings regarding our business, but due to her health condition, as she made mention, ta ce in samu ganin ki, ke yarinyanta ne, amma idan haka zai zama matsala, bari na tafi na yi magana da ita. Mr. Man, get out of my office, ina da abin yi." Jinjiga kai ya tafi. Taku ɗaya, biyu, a na uku wayarsa ta fara tsuwa. "Hello Oga sir. Ba lafiya, madam ta fita gida da gudu, ban san inda za ta ba. Due to that muka bi bayanta for her protection, sai dai unfortunately kulawa mu bai isa ba, yanzu haka ta samu fatal accident, motar ma ga nan yana hayaƙi ya fara kamawa da wuta. Wayyo Allah, mun shiga uku." Kawai sai sojan ya yanke wayan cike da ɓurarin kuka. "Wait, wait, hello, hello." A hasale ya juyo ya kalle ta, fuskar sa da symbol ɗin danger.
Gargasan jikinsa sai mimmiƙewa suke, annurin fuskarsa ya ɓata, kamanninsa na mugayen sojoji masu farautar zakuna a daji su yi clearing forest yayin yaƙi. Take tafiyarsa suka riƙiɗe zuwa takun ingarman namiji. Nuna ta da manunin yatsansa, sai dai maganarsa ta kasa fita, kawai sai girgiza kai yake yana ayyana nau'ikan masifu a ƙwaƙwalwar kansa. Wayarsa ne ta sake ɗaukan kira, wannan ya sa muryarsa ta fisgo da ƙarfi daga ƙirjinsa. "Idan wani abu ya samu matata da 'yan tagwayen cikinta." Kawai sai ya tauna leɓensa na ƙasa, take nan jini ya fara tarara a saman rigarsa. A gigice ya fice daga ofis ɗin ya bar mata ƙofa a hangame. Wani irin kyaɓe baki ta game da magana cikin rashin damuwa. "Get lost, idiot."
A hasale ta bankaɗo ƙofar ta shigo. "Oyoyo dear, har kin dawo?" Fuskar Yusra ba wani walwala ta zo ta ɗan runguma jikin mamanta zuwa kafaɗarta. Ta yi baya ta koma kicin ta zauna a kujera game da jan tsaki. A ruɗe momin Yusra ta ajiye glass cup ɗin hannunta da take sipping drinks. "Me ya samu autana ne?" "Mom, I'm so upset. Kin tuna man ɗin nan da na baki labari wanda muka yi faɗa a pharmacy?" Jinjina mata kai ta ma'ana ta tuna. "To shine ya biyo ni office ɗina. Anya ba kwarto ba ne, mommy? Ya ƙona min rai wallahi. Ya aka ya gano inda kike?" "I don't know for him, amma dai na san ya haɗu da daidai shi ƙaramin kwarto. Yau dai na haɗa shi da matar shi, amma wallahi in ya sake shigowa rayuwata again, to tabbas zan tura shi gidan yari." Dariya suka yi irin na girma. "Amma kin sani da kin bar shi ya faɗa abin da ke tafi da shi. Kin san dai ke kyakkyawa ce, ƙila son keke. Allah ya kyauta. Not my type. Haka na ce son da fa muka haɗu da abbanki." "Ba wannan mommy, mu bar maganarsa." "Oh, shikenan. Yeah, by the way, ya meeting ɗin naku da Mr. AA?" AA ta maimaita sunan. Ta ɗan yamutsa fuska. "Ke, Major Adil fa, wanda na ce miki zai bamu rancen kuɗi da za mu ƙarasa wannan filling station ɗin." "Oh, ban haɗu da wannan mai sunan ba. Ayya, sha'aninsu na manyan mutane. Ƙila ta yiwu hidima sun masa ya. Bari in hau sama. Ina jin bacci, kin san ina kan drugs. Suna sa ni bacci sosai." Yunƙurawa ta yi da zumar tashi, kawai sai wayarta ta fara ɓirari. Mr. AA ta ga yana yawo akan screen ɗin. Ta ɗan washe fuska ta ɗauka da sauri. "Big man, big problem," kirarin da Hajiya Zuwairiya ke masa kenan duk sanda suka haɗu suna waya. "Kaga yanzun nan muke magana da autata, take ce min bata ganka ba, na ce wani uzuri ne ya riƙe ka." "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zumbur Yusra ta ɗaga daga kwanciyar da ta yi tana kallon mamanta. "Mommy, is everything okay?" Banza ta yi mata ta ci gaba da wayarta. "My lord. Ba shekaran jiya kace ta biyo ka ba? Accident? Ya Allah, gani nan zuwa." Ta kashe wayar ta haura saman ɗakinta da gudu, duk da Yusra na ta tambayar ta lafiya, bata saurare ta ba. Ta je ta ɗauko key ɗin mota da dogon hijabi fari mai baƙin leshi irin na matan alhazawa nan, ta fice da sauri tana ƙala wa direba kira. Daga Maitama gudu sosai suka shata ta. Sai Asokoro gidan Major Adil, inda ta same shi shaƙe da ɗan adam tamkar awanni 4 baya aka yi rasuwa ba, daidai da gawar matan nashi ba a kawo ta daga asibiti ba. Rasuwar matar Adil ya gigita duk wani makusantanta, kama da 'yan uwanta, abokan arziki, sai dai duk da haka Adil ya yi namijin jarunta. Ba wanda ya taɓa tunanin zai yi haka ko sau ɗaya. Bai yi ƙwalla ba, sai dai ya san kurman kuka yake mai cin zuciya, wanda gwara ya dinga rusa kuka in ya so a wuce da shi psychiatric. Sai dai saɓanin haka shine mai ba su haƙuri in ya ga suna zub da hawayen rashinta. Sai da Hajiya Juwairiya ta tabbatar an kai gawar sannan ta kira gida, ta sa masu aiki suka dafo abinci na sadaka, sai direba ya taho da Yusra ta yi musu gaisuwa su taho gidan tare. Yusra ta so ƙin zuwa saboda maganar Allah yau ta fara shiga ofis, ta gaji sosai, amma jin mamanta not in the mood of nonsense ya sa ta ta amsa kiran.
Dab da Magrib komai ya kammala, lafiyayyen white rice da stew cikin manya-manyan kulolin biki da kaji daban a wasu warmers ɗin. Suka zuba a back seat ɗin mota suka tafi gidan Major Adil. Simple shiga ne a jikin Yusra. Just black abaya, sai ƙaramin iPod a kunnenta, sai wayarta, shikenan ta bi suka tafi. "Wow," abin da Yusra ta faɗi kenan. Tabbas ta san kuɗi su ma, ita ma girman kuɗi ne kuma renon yawon ƙasashen waje tsakanin Ingila da Saudiya, amma tabbas gidan Major Adil ya tafi da tunaninta. Subhanallah, see how people living lavishly, things in dollars. Yadda ta ga sauran gidan sai da ya so bata tsoro, sojoji ne dankame, duk da tsoronta ya ƙaru sakamakon rasuwar da aka yi. Kanta a ƙasa ta shiga gidan saboda ba ta son yawan gaisuwa, don haka tunda ta shiga idonta na kan wayarta har suka isa inda Hajiya Zuwairiya take. Duk ɗirka-ɗirkan abincin sadaka ne. Ita kam Hajiya Zuwairiya baya ta yi
Tana handling abinci ga makusantan Major. Ta ƙarasa ta kira sa a waya, ta shaida masa za su wuce, ta sake masa ta'aziyya. "Hajiya, ina cikin gida, bari in zo." Abin da ya bata amsa kenan, ya kashe wayar. Aiko just 8 to 10 minutes sai gashi ya zo. Sam bai lura da Yusra da ke tsaye ba, ita ma bata san da shi ba, in fact bata san ma gidan waye ta zo ba ko waye ya rasu. "Ranka ya daɗe, take heart please, Allah ya sa can ya fiye mata nan, ka yi haƙuri kaji, mu za mu wuce, dare ya yi." Duk wannan maganar da Hajiya take, kai kawai yake gyaɗa mata, sam baya jin daɗin magana. Juyawa ta yi ta kalli direction ɗin da Yusra take. "Ga yarinya ta nan Yusra, za ta yi maka gaisuwa." Lokacin da ta ɗago suka kalli juna, wani irin bala'in shock ne ya kama ta lokaci guda. Shi kuwa wani murmushi ya yi na iya fatar baki. "Sannu ko?" Ya miƙa mata hannu don su gaisa irin tasu ta 'yan boko.